Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda dubbannin al'umma ne, kama daga mata da matasa da yara, inda suka yi gudun hijira daga arewacin ƙasar ta Najeriya sakamakon munanan farmace-farmacen 'yan bindiga, musamman ma dai kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda a baya ya bayyana akan cewa zaman lafiya yake so. Gashi yanzu ya tisa ƙeyin dubbannin al'umma, ya sa sun yi gudun hijira zuwa can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar dai yadda kuke kallo a cikin wannan faifan bidiyo, sai dai mu sako muku cikakken wannan faifan bidiyon, za ku ji irin yadda suke bayyanawa da bakinsu da kuma irin halin tashin hankali da suka tsinci kansa a ciki a lokacin da ƙasar goma ɗan bindiga ya jefa su a cikin masifa, inda suka gudo Nijar domin samun mafaka. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin da muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, a da muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
A nan muna a bakin babbar makabartar birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar, inda ɗaruruwan 'yan cirani da kuma 'yan gudun hijira daga makwabciyar ƙasa Najeriya suka fake. Tsawon yini biyu kenan dai da suka tsinci kansu a wannan waje da ma a bakin waɗansu manyan titunan birnin Yamai, inda suke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
Wallahi muna cikin wani yanayi, wallahi muna buƙatar agaji, wallahi don mutanen mu suna cikin hali, wani hali da kannan mu gaba ɗaya nake gaya ma, ga yunwa ta riga ta damu mutane, dan akwai wanda suke faɗuwa ma saboda yunwa. Sai Allah ya kawo ɗauki, wa'in sun ba mu tallafi a cikin gari, muke samun abin da za mu sa a cikin bakin mu. Kuma duk inda muka raba koran mu ake yi. To jikin ɗakin Allah makabarta, tun da ba gidan kowa bace ba, gidan kowa da kowa ba ne, shine muka samu muka zo muka zauna muka raba a wajen. A nan muke kwance, ko shimfiɗu ba mu da su.
Neman kuɗi muka fito, guzurin mu ya ƙare. Muka taho nan muna zaune gurin mu can, aka zo aka sa mai wuta, aka kore mu, aka dake mu. Yara wasu duk har da wanda ya ƙone, gashi can a can gurin a zaune. Abincin da wata ƙungiya Red Cross ta zo ta bamu, da siga da gari da kuskus da kifin gwangwani, duk sun sa mai wuta ya ƙone. Muna neman alfarma. Oi wannan ɗinmu, ambasadan mu na Najeriya ya zo ya san yadda zai yi da mu. A bamu gurin zama, a bamu abinci, shine buƙatar mu. Ba amma in aka mai da mu ƙasar mu muna so.
Mu dai ba daɗi ne kamu wannan gari ba. Mu dai 'yan gudun hijira ne, mu 'yan Katsina ne. Jiya muka tashi muka samu wannan ibtila'i da ifaru da mu, mun samu guri muna zaune mun ɗan raba. Polisai suka zo suka ce mana sai mun tashi. Muna neman taimako dai, muna neman ɗauki. A taimaka mana, a duba mana, ga yaranmu, ga sanyi, a waje muke kwana.
Akasarin waɗannan bayan Allah dai mata ne da matasa da kuma ƙananan yara, waɗanda a yau za a iya cewa makomar rayuwarsu ta kasance a cikin haɗari.
Gaskiya ni dai ni farko ina son yi makaranta, kuma a gaskiya ni dai a cikin yunwa muke nan duka.
Mun kasance abin kaskantarwa, abin wulakantarwa. Duk wanda ya gamu ba mu da daraja, ba mu da mutunci, amma ba wasu ba ne suka ja mana sai shugabanninmu. Kowa ya sani a duniyar nan, Nijar da Najeriya duk kusan abu ɗaya ne.
Wasu daga cikin waɗannan mutane dai sun zo ne kai tsaye daga Najeriya a sakamakon wasu matsaloli da suke fama a yankunansu, a yanda wasu su kuma 'yanci rani ne da aka koro daga wasu ƙasashe makwabta.
Sunana Fatima Hassan, daga Maiduguri nake, jihar Borno. Chibok, faɗan Boko Haram ne ya dame mu. Muka zo a taimaka mana, yaranmu ba sa zuwa makaranta, ga yunwa, ba makaranta. In muka fita, don Allah OIM ta zo ta taimaka mana, muna da ƙananan yara, an kashe iyayenmu, an kashe mazanmu.
Ko da shike cewa a hukumance mahukuntan birnin na Yamai ba su bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba kan waɗannan 'yan gudun hijira na Najeriya, amma wasu mazauna kusa da sansanin na zargin 'yan gudun hijirar da kai hari kan mutane suna yi musu ƙwace, zargin da amman 'yan gudun hijirar suka musanta.
Akwai 'yan ba da gari haka, 'yan sassa haka dai haka, 'yan biki haka, amma dai kamar muka haka wannan da gaskiya babu shi gaskiya.
Sai dai yanzu haka daga ƙarshe ofishin jakadancin Najeriya a birnin Yamai ya ɗauki matakin kwashe waɗannan 'yan Najeriya daga bakin makabartar da sauran titunan da suke zaune, inda suka samar musu da wani muhalli na wucin gadi, inda suka tsugunar da su kafin a nan gaba su shirya kwashe su zuwa gida Najeriya.
Kamar da yadda kuka saurara kenan, kun dai ji irin mawuyacin halin da wa'annan bayan Allah inda suka bayyana irin halin da suke ciki da kuma tashin hankalin da suke ciki bayan da 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya, musamman masu Bello Turji, suka dai takura musu, wanda hakan ya tilasta musu barin muhallansu.
Wasu da suka rasa matsugunansu a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto sun koka kan karuwar hararen da 'yan bindiga suke kai musu, suna cewa 'yan uwansu na shiga haɗari mai tsanani wajen tsallakawa zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta, ya nuna inda jama'a na guduwa daga wasu ƙauyuka, lamarin da hukumomin yankin suka tabbatar da sahihancin. Sannan Giro 24 TV ta kawo muku bidiyoyi irin yadda mutane ke ci gaba da gudun hijira sakamakon matsin lamba da kasuwar gwamnatin ɗan bindigan Bello Turji, kamar kuma yadda kuka ga inda wasu suka tsallaka zuwa ƙasar ta Nijar domin neman mafita, inda wasu da dama suka shaida wa gidan jaridar Punch cewa barazana da 'yan bindigar Bello Turji ke yi ce ta tilasta wa iyalai barin gidajensu, wasu kuma suka ringa bin hanyoyi masu hatsari domin ƙetare iyaka zuwa ƙasar ta Nijar, domin suna tunanin hakan shine babban mafita a gare su. Sakataren ƙungiyar ci gaban yankin gabashin Sokoto, Farfesa Mu'azu Shamaki, ya bayyana cewa mutane sun fara guduwa ne bayan Bello Turji ya fitar da barazana ga al'ummomin da ke kusa da yankin na Titibali. A cewar sa, tun daga ranar da aka fara barazanar, mazauna yankin ke tururuwa zuwa hekwatan karamar hukumar domin kai korafi. Ya kara da cewa fiye da ƙauyuka 20 ne a sassa daban-daban na karamar hukumar suka watse sakamakon tsoron hararen 'yan bindigan. A bayyanai daban-daban da suka fitar, wasu mazauna yankin sun ce 'yan uwansu da iyalansu su tsere zuwa Nijar domin neman mafaka a can. Muhammad Sale da ke yankin Dole kenan a Sabon Birni ya ce mutane da dama sun ɗauki iyalansu baki ɗaya suka nufi ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wasu ma har da iyayensu suka tattara domin suna tunanin cewa tabbas a can ne za su samu mafaka da kuma kwanciyar hankali. Ya ce halin da 'yan gudun hijirar ke ciki a Nijar ba lallai ya kasance mai daɗi ba, amma tsoron rayuwa a gida ya fi musu tsanani, kuma kazalika harin tashin hankalin da suke ciki a gidan ƙasar ta Najeriya ya fi musu tsanani, gwara da ya sa suka koma can Nijar inda suke tunanin gwara zamansu a can za su fi samun sauƙi. Kamar yadda tashar DW ta fitar da wani bidiyo kan yadda 'yan Najeriya ke zaman gudun hijira a birnin Yamai na Nijar ke cikin mawuyacin hali. 'Yan Najeriya sun bayyana cewa duk inda suka shiga ana korar su, ba su samu wajen kwana ba sai suka tafi kusa da makabarta suka zauna. Sun yi kira gwamnatin Najeriya da ta kai musu ɗauki saboda yadda yunwa da sauran matsaloli ke ci gaba da ƙara addabansu. Sale ya ce wasu daga cikin waɗanda suka tsallaka iyaka sun fuskanci matsaloli, wasu an kama su sannan aka mai da su zuwa ƙasar ta Najeriya. Duk da haka, ya jaddada cewa yawancin mutane sun fi ganin guduwa ya fi aminci fiye da ci gaba da zama a ƙarƙashin barazanar 'yan bindiga, musamman ma kasuwar gwamnati ɗan bindiga Bello Turji Kacalla. A cewar sa, sababbin hararen sun fara ne kusan makonni 3 da suka wuce, inda satar mutane da neman kuɗin fansa ya zama ruwan dare a wannan yankin. Rahotanni sun nuna cewa sarkin noman Tidibale mai shekaru 75 ya ce rashin tsaro ya daɗe yana addabar yankin ba tare da alamar sauƙi ba, wanda hakan ne dai ya sa dubbannin al'umma suka fara tattara ina su suna neman mafaka. Sarkin noman ya ƙara da cewa bayan kama mutane, sau da dama ana biyan kuɗin fansa, amma ba a sakin waɗanda aka sace. Kamar da sarkin noman ya bayyana cewa babban abin da ke addaban su ma shine idan aka yi garkuwa da mutanen, mutum zai sayar da kaddarorinsa, wasu lokutan masu an nemi ƙarin taimako. Idan aka nemi aka kai wa 'yan bindigan, maimakon sako mutanen da suka yi awon gaba da su, amma sai su ki sako mutanen da suke hannunsu, lamarin da yake ƙara tsoratar da jama'a. Haka zalika, wani dattijo mai shekaru 66 wadda ya kira da suna Malam Ibrahim ya ce ya tsere da iyalansa bayan samun labaran barazanar da ke da alaƙa da Bello Turji, yana mai cewa za su jira ƙarin bayani kafin yanke shawarar su ga shin za su iya komawa gida ko kuma a'a. Daga nan za su tusa gaba ne domin irin yadda maharan ke ci gaba da musu ɗauki ba daɗi da kuma kai musu munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda suke ganin cewa ƙaura da kuma barin ƙasar tasu ta Najeriya shine babban mafita a gare su. Domin a ƙasar ta Najeriya fa, a wasu ɓangarorin hatta su karan kansu jami'an tsaro ma ba fa tsira suke daga harin 'yan bindigan ba. To jami'an tsaron da suka gaza tsira daga harin 'yan bindiga, ta yaya za su a ce su ma za su iya kare? Ta yaya za al'umma su sare akan cewa za a iya kare su? In ba ku manta ba, a yankin jihar Neja an kashe akalla sama da mutane 40 a kasuwar daji, inda aka yi musu yankan rago, aka filla kan wasu, aka yi wasu yankan rago, wasu kuma Aka harbe su da bindiga, aka ƙona gawarwakin wasu. To, halin da ake ciki dai, gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya yi ƙarin bayani kan abin da ya janyo harin 'yan bindiga a kasuwan dajin. Mummunan harin na 'yan bindigan da ya jawo kashe-kashe da sace-sacen mutane a kasuwar da ke ƙaramar hukumar Borgu a can jihar ta Nejan. Jaridar Leadership ta ce gwamnan Bako ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa bayan ziyarar girmamawa da ya kai wa sarkin Borgu, Alhaji Muhammad Dan Toro. Gwamna Umaru Bago ya ce kasuwar ta daɗe da yin ƙaurin suna wajen sayar da shanun sata. Jaridar Premium Times ce ta kawo rahoton. Ya ce bisa wannan dalili ne wata ƙungiyar 'yan bindiga mai gaba da wata ta kai hari kan kasuwar a makon da ya gabata, inda suka kashe mutane da dama. Ya ce abin takaici ne wannan na sake faruwa cikin ƙasa da watanni 2, inda yanzu aka kashe mutane, aka yanka su a tsakiyar kasuwa. Wannan kasuwa ana kiranta kasuwar daji. Kasuwar daji kasuwa ce ta barayi. Amanarta ana sayar da shanun sata ne a cikin daji. Don haka wannan shine abin da ya faru. Harin da aka kai hari ne daga wata ƙungiyar 'yan bindiga a kasuwar da ake sayar da shanun sata. Abu mafi muhimmanci shine an kashe mutane. Yanzu mun fahimci tushen matsalar, shi yasa muka zo domin gargaɗin majalisar masarautar da rawar da take takawa na ba mutanen da ba a san su ba masauki a cikin ƙasar, wanda daga bisani suke zuwa ɗauke da mugayen makamai, aƙidu na tsatsauran ra'ayi inda su 'yan haramun domin aikata munanan laifuka, kamar yadda gwamna Umar Bago ya ce. Dangane da abin da ya kamata a yi gaba, gwamna ya ce an umarci mazauna ƙauyukan da ke kewaye da dajin tafkin Kainji da su fice daga yankin cikin watanni 2 masu zuwa. An umarce su su fice ne domin baiwa hukumomin tsaro damar fatattakar 'yan ta'adda da masu aikata laifuka a wannan yankin. Ya gargaɗin cewa za a samu asarar rayuka da dukiya idan mutanen ƙauyukan suka ƙi amincewa da barin yankin tare da rungumar shirin gwamnatin jihar ta Neja da na masarautar na sake tsugunar da su. Gwamna ya ce wannan lamari ya zama kira ga majalisar masarautar da kada ta bari kowa ya zo ya zauna a yankinta ba tare da binciken asalin mutumin da inda ya fito ba. Kamar yadda gwamna ya gargaɗi masarautar kan cewa kada ta sake duk wani mutumin da yake a bako idan ya zo ƙarƙashin masarautar ko kuma ya zo cikin garin, kada a sake a bashi dama har sai an tabbatar da waye shi, daga inda ya fito, sannan mai dalilin zuwansa, kafin nan a amince a bashi matsuguna. Ya ce hakan zai ƙara taimakawa wurin shawo kan matsalar tsaron da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin jihar.